Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Sarauniya Elizabeth ta buɗe taron koli na ƙungiyar Commonwealth a nan London, inda ta yi kira da a bar abubuwa su ci gaba da gudana kamar yadda suke. 'Yan sanda a Najeriya sun ce sun gano sandar iko ta Majalisar Dattawan ƙasar da aka sace a ranar Laraba a wani wuri kusa da ƙofar shiga birnin Abuja. Sarauniya Elizabeth ta yi wa shugabannin ƙasashen Commonwealth marhabin a fadar Buckingham domin buɗe taron koli na ƙungiyar, wanda ake sa ran shine na ƙarshe da take halarta. Ta faɗa wa wakilan ƙasashe 53 da ƙungiyar ta ƙunsa cewa fatanta shine wata rana Yarima Charles mai jiran gado ya maye gurbinta a matsayin shugaban ƙungiyar. Kare Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Ƙungiyar ta samo asali a zamanin mulkin mallaka. Marhaban ɗin da aka yi wa shugabannin Commonwealth ɗin a nan London ya yi kama da biki na nuna ƙasaita irin na mulkin mallakar.
The Prime Minister of the United Kingdom.
A fadar Buckingham, inda ƙasashen da aka yi wa mulkin suka koma Commonwealth kusan shekaru 70 kenan bayan an sa hannu a yarjejeniyar London. Shugabannin ƙasashe 53 da suka taru a yau suna kuma shaida wani sauyin jagoranci daga Sarauniya Elizabeth, shugaban ƙungiyar a tsawon mulkinta, zuwa Yarima Charles, wanda ya jima yana fatan a bashi muƙamin. Shugabannin na Commonwealth sun kwanda sanin yadda sarauniyar ke ji da ƙungiyar, sun kuma san cewa kusan wannan ne taron ƙarshe da take jagoranta, sauyi na nan tahi.
We can build on the work you have begun.
Firaministan Birtaniya Theresa May ta yi tuni na irin garaɓasar da ke akwai a cikin Commonwealth ɗin, musamman yayin da ƙasar ke shirin hicewa daga Turai. Daga nan an taɓo batun da ke sosawa shugabannin rai a yau, wato karrama sarauniya. Tun tana 'yar shekara 21 ta sadaukar da rayuwarta ga Commonwealth. A yanzu, kwana 2 kamun ta cika shekara 92, ta matsu ta share fage domin wanda zai shugabanci ƙungiyar bayan rasuwarta.
It is my sincere wish that the Commonwealth will continue to offer stability and continuity for future generations, and will decide that one day the Prince of Wales should carry on the important work started by my father in 1949. By continuing to treasure and reinvigorate our associations and activities, I believe we will secure a safer, more prosperous and sustainable world for those who follow us.
Shugabannin Commonwealth ɗin za su tattauna manyan batutuwa irin su kare teku da tsaro da dimokuraɗiyya da kuma kasuwanci. To amma muhimmancin ranar yau shine cewa a karon farko a bainar jama'a ta hanyar ƙungiyar Commonwealth, Sarauniya Elizabeth ta biyu ta yi magana akan abin da zai biyo bayan mulkinta.
To, za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kawo ƙarshen mulkin zuri'ar Castro a Cuba bayan da Raul Castro ya sauka ya kuma miƙa ragamar mulki ga tsohon mataimakin shugaban ƙasar Miguel Diaz Canel. Shekaru 60 da 'yan gidan Castro suka yi suna mulkin ƙasar ta Cuba. Sabon shugaban ƙasar, wanda babban na hannun daman Raul Castro ne, ya ce zai ci gaba da juyin juya hali domin jin daɗin al'ummar ƙasar. Gwamnatin Zimbabwe na ƙoƙarin ɗaukan sabbin ma'aikatan asibiti bayan ta kori nas-nas fiye da 10,000 saboda sun yi yajin aiki kan batun albashi. An kirayo ma'aikatan da suka yi ritaya da kuma masu neman aiki domin cike giɓin da ake da shi. Gwamnatin ta ce nas-nas ɗin da aka kora za su iya komawa bakin aikinsu, amma fa a matsayin sabbin ma'aikata. Sarkin Swaziland ya yi bikin cika shekaru 50 da ƙasarsa ta samu 'yancin kanta ta hanyar sake mata suna. Sarki Mswati na uku, wanda shine sarki mai cikakken iko da ya rage a Afirka, Ya canza sunan ƙasar zuwa masarautar Eswatini, wanda ke nufin ƙasar 'yan Swazi. Shine dai sunan da ake kiran ƙasar kafin mulkin mallaka. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta gano sandar iko ta Majalisar Dattawan ƙasar da wasu waɗanda ake zargin 'yan daba ne suka sace a ranar Laraba. A wata sanarwa da ta fitar, rundunar ta ce ta gano sandar ce a wani wuri kusa da ƙofar shiga birnin Abuja. Mutanen waɗanda ake zargi suna tare da wani ɗan majalisa da aka dakatar. Sun kutsa zauren majalisar ne yayin da take zama, suka kuma yi awon gaba da sandar. Gade Isa Khalid da ƙarin bayani daga Abuja.
Yamutsi a zuciyar dimokuraɗiyya mafi girma a nahiyar Afirka, wato Majalisar Dokokin Najeriya. Masu kutse ne da suka sace sandar girman a daidai lokacin da 'yan majalisar dattawan ke zama. Bayan bincike mai zafi, 'yan sanda sun ce sun samu sandar a ƙarƙashin wata gada cikin dare. Wannan wuri dai shi ake kira City Gate. Kuma a cewar rundunar 'yan sandan Najeriya, lokacin da aka sace sandar girma ta majalisa, an kawo ta nan aka yasar da ita ƙarƙashin gada. Wannan wuri dai na da tazarar kamar kilomita 10 daga Majalisar Dokokin Najeriya inda aka sace sandar. Don haka akwai tambayoyi da mutane ke yi game da yadda aka yi har waɗannan barayi na sandar majalisa suka danna cikin majalisar dattawa suka ɗauke sandar, suka kukkuɗa cikin birni suka iso wannan wuri suka yasar da ita ba tare da an gansu ko an kama su ko kuma an gano su ba. Lamarin ya girgiza 'yan Najeriya da dama da sanya su mamaki.
Ai gaskiya abun haushi ne. Don a ce ga mutane, ya kamata a ce wajen nan waje ne wanda yake akwai gadi, ana gadin wajen sosai. Kuma a ce wani matashi ya zo ya shiga gate na ɗaya, ya shiga gate na biyu, na uku, na huɗu, har ya shiga cikin ɗakin da 'yan majalisa suke zama, ya ɗauki sandan girman wajen 'yan majalisa fita da su, abun kunya ne kuma abun haushi ne.
Har yanzu dai ba a san manufar waɗanda suka sace sandar ba, 'yan sanda kuma na cewa suna ci gaba da neman su. To amma tuni suka kama wani ɗan majalisar dattawa da aka dakatar, Sanata Ovie Omo Agege, bisa zargin ɗaukar nauyin waɗanda suka yi fashin sandar majalisar. Tuni ya musanta, an dai imanin shi babban magoyin bayan shugaba Muhammadu Buhari ne. Lamarin na faruwa ne yayin da ya rage watanni 10 a yi manyan zaɓukan Najeriya. Wasu kuma na ganin wannan alama ce ta soma zafafar yanayin siyasar ƙasar.
Na farko dai wannan ya nuna cewa har yanzu mu tana da rauni. Har yanzu shugabanninmu a maimakon su bi doka da oda, maimakon su bi hanyoyin da doka ta tsara, sai su riƙa ɗaukan doka a hannunsu. Na farko kenan. Na biyu kuma wannan yana nuna irin taɓarɓarewar al'amura.
Majalisar Dattawan dai ta ce tana binciken satar sandar, amma ga alama 'yan Najeriya da masu kallon lamuran demokuraɗiyyar ƙasar za su ci gaba da ta'ajibi. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana buga wasanni biyu a gasar Premier ta nan Ingila. Leicester na fafatawa da Southampton. Kawo yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. Ɗaya wasan kuma shine tsakanin Burnley da Chelsea. Tuni dai Chelsea ta ci ƙwallo guda, Burnley kuma na nema, wato dukansu suna da ci ɗaya kenan. Burnley yanzu ta sa ƙwallo ɗaya. Har yanzu dai manajan Chelsea Antonio Conte bai fi da rai ba cewa Chelsea za ta samu gurbi a tsakanin kulob-kulob huɗu na farko a gasar ta Premier. Dan wasan bayan Chelsea Marcos Alonso ba zai taka leda ba a wasan semi-final na cin kofin FA da Chelsea za ta yi da Southampton a ranar Lahadi, bayan an haramta mishi buga wasanni uku. Hukumar FA ce ta tuhumi Alonso mai shekaru 27 bisa laifin yin keta ta hanyar taka Shane Long a kafa a ranar Asabar da ta gabata. Hukumar FIFA ta ce tana sa ido a kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan da aka kama shugaban hukumar ƙwallon kafar ƙasar Constant Omari bisa zargin aikata zamba. Ana tsare da Omari ne tare da wasu jami'an wasa huɗu. Ana yi musu tambayoyi akan yadda aka kashe wasu kudade da aka ware domin shirya wasu wasanni a gasar cin kofin Afirka. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Joru Kulibali ke cewa sai an jima daga nan London.